Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a nan Najeriya, a iya cewar ƙarshen zaman shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Mr. Amaju Melvin Pinnick a wannan matsayi ya zo ƙarshe. Duba da cewar zama da aka yi a ranar Alhamis ya tabbatar da cewar ba za a sa hali masa ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ba, a yayin da ake sa ran cewar a ranar 30 ga watan Satumba za a yi zaɓe domin fidda sabon shugaba a wato shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Tuni dai Mr. Amaju Melvin Pinnick ya bayyana cewar ba zai nemi zama shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya karo na uku ba, sakamakon cewar biyun da ya ishe shi, kuma saboda wannan rashin sa hali masa da aka yi, hakan ya tabbatar da cewar za a iya cewar ƙarshen zaman sa a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ya zo bayan kusan shekaru 8 da ya shafe yana jagorantar ƙwallon ƙafa a ƙasar nan. Amma fa sai dai akwai alamomin tambaya daban-daban ni a nawa ganin dangane da jagoranci da shi Mr. Amaju Melvin Pinnick kai na wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, duba da cewar babu wasu manyan lambobin yabo da za mu iya kawowa mu cewa gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya ta ci, ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙananan ƙungiyoyi. Ina ga dai muna da gasar cin kofin 'yan ƙasa da shekara 17 ne kacal ƙarƙashin jagorancinsa mun rasa tikitin fafata gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, kuma kazalika mun sha kayi a wasannin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka daban-daban. Gaskiya akwai alamomin tambaya daban-daban dangane da zaman Mr. Amaju Melvin Pinnick shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya. Amma fa sai dai duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Super Falcons na mata ta samu nasarar lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ƙarƙashin jagorancinsa, yayin da a ƙarshe ma dai da aka fafata wannan gasa ƙungiyar ta kai wasan kusa da na ƙarshe, inda ta sha kai a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Afirka ta Kudu ne ina ga a wasan da suka fafata. Ko shakka babu Mr. Amaju Melvin Pinnick a daidai wannan gabar sai dai masa fatan alheri, kuma mu wato fatan cewar sabon shugaba da zai zo hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya zai zo ya kawo ci gaba daban-daban a ɓangarorin hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, wacce ita ce ƙungiyar da kowa ya fi sanya ido akai a nan Najeriya wajen ganin an samu ci gaba a kanta. Mu tsallake Najeriya ko mu dangana nahiyar Turai, yayin da a halin yanzu ake dab da rufe kasuwar musanyar 'yan wasa, duba da cewar kusan saura kwanaki 12 ne kacal kafin a rufe kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za a iya cewar a halin yanzu kan ƙungiyar yana ci da wuta sakamakon irin wato yunkuri da suke yi a daidai wannan lokaci na ce fano sabbin 'yan wasa. Tuni dai tabbata cewar ɗan wasa Henrique Carlos Casemiro zai dangana ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewar ƙungiyoyin guda biyu na Real Madrid da Man United sun kulle yarjejeniya a hukumance na ganin cewar ɗan wasan ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din akan kuɗi kusan fam miliyan 60. Dan wasa Casemiro zai ranta bano kan kontragin shekaru 4 a ƙungiyar, kuma United na fatan cewar ɗan wasan kafin wato hutun ƙarshen mako zai kammala dukkan abin da ake buƙata, kuma tana sa ran za ta gabatar da shi a filin wasa a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dan wasa Casemiro ba zai samu damar taka leda wannan wasa ba sakamakon cewar ba a samu an yi masa rajista akan lokaci ba, hakan ya sanya ake ganin cewar Casemiro zai rasa wannan karawa. Kazalika dai tuni Manchester United din ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na kusan euro miliyan 80 kan ɗan wasa Anthony. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta Ajax ta yi watsi da wannan tayi, amma ƙungiyar ta Manchester United ana ganin za ta koma da wani sabon tayi wanda ya kai mai euro miliyan 90 zuwa euro miliyan 100 domin ganin cewar ta ɗauki wannan ɗan wasa, wato dan wasa Anthony daga ƙungiyar ta Ajax kenan, dan asalin ƙasar Brazil. Tabbas Erik ten Hag tun da daɗewa ya bayyana aniyarsa, kuma ya bayyana cewa wannan ɗan wasa fitacce ne, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu nagarta da yake ganin cewa za su kawo ci gaba a ƙungiyar ta Manchester United. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax, sakamakon ƙurewar lokaci da aka samu, United din ba ta yi motsi ba, hakan yasa ta ƙara kuɗin wannan ɗan wasa. Dan a farkon kasuwar dan wasan an bayyana cewa farashin sa euro miliyan 60 ne, kafin ya karu zuwa euro miliyan 80, kuma ya kai euro miliyan 100, duba da cewar ƙungiyar ta Ajax ba ta so ta rabu da manyan zakakuran 'yan wasanta, duba da cewar a halin yanzu lokaci ya ƙure a kasuwar, kuma babu isasshen lokaci da za ta samu wajen mai gurbin sa. Ita ma har za ta mai gurbin sa, to sai ta bada makudan kuɗaɗe kafin ta samu dan wasa daga ko ina ne take buƙata. Gaskiya kan ya nuna rashin irin wato nuna ƙwarewa da mahukunta ƙungiyar ta Manchester United ta yi. Kwanaki kusan 100 da wani abu kenan a halin yanzu ƙungiyar na ci gaba da yarjejeniya kan ɗaukan ɗan wasa Frenkie de Jong daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar da ƙungiyar ba za ta jajiki ba, za ta ci gaba da duk mai yiwuwa domin ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa Frenkie de Jong daga Barcelona, duk da cewa ta ce fano ɗan wasa wato dan wasa Alvaro Casemiro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Manchester United din da yana ga halin yanzu tana shirin inganta ƙungiyar. Waɗannan 'yan wasa guda biyu har suka samu suka shiga tsakiyar filin ƙungiyar za su yi matuƙar tallafa mata. Duba da cewar mun ga korafe-korafe daga magoya baya daban-daban dangane da 'yan wasan tsakiya da ke fafata a ƙungiyar, musamman Scott McTominay da kuma ɗan wasa wato Fred na ƙasar Brazil ɗin shi ba. Gaskiya yana ga Casemiro da ɗan wasa Frenkie de Jong za su yi matuƙar tallafa a ƙungiyar, ga kuma Bruno Fernandes da Christian Eriksen dukkansu. Idan muka tsallake ƙungiyar ta Manchester United ko a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ƙungiyar da ta Chelsea tuni mai horas da ita wato Thomas Tuchel ya hasashen cewar ƙungiyar za ta ci gaba da cefanen 'yan wasa ta dimma a kasuwa. An bayyana cewar da Barcelona ko ce ƙungiyar ta Chelsea tana ƙara matsa kaimi wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang. Karawar da ƙungiyar ta Chelsea ta yi a wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a makon da ya gabata, wannan wasa kacal ya isa ya nuna wa mutane cewar ƙungiyar tana buƙatar ɗan wasan gaba mai zira ƙwallaye. Duba da cewar ɗan ƙungiyar ta wato kawo damammaki a cikin akwatin yadi na 18, amma sai dai babu wani ɗan wasa guda ɗaya mai nagarta da zai iya zira waɗannan ƙwallaye gabaki ɗaya. Hakan ya sanya wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Thomas Tuchel ke ganin cewar sabon ɗan wasan gaba abu ne da ƙungiyar ya kamata ta mayar da shi abu mai muhimmanci a halin yanzu. Kuma rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea na ci gaba da tattaunawa da Barcelona kan ɗauko wannan ɗan wasa Pierre-Emerick Aubameyang a daidai wannan lokaci kafin rufe kasuwar musanyen 'yan wasa. Sauran wasanni da za a fafata kuwa a nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City za ta kai ziyara wa Newcastle United, inda Manchester City a wannan kakar bayan wasanni biyu tana da maki 6 kuma tana saman teburi. Amma fa sai dai ƙungiyar ta fi samun ci gaba a wannan kakar ko shakka babu ya zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tabbas Arsenal ta samu matuƙar ci gaba na musamman, duba da cewar a kakar da ta gabata zuwa yanzu ta sha kai a wasanni biyu na farko kuma tana shirin kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma sai dai a halin yanzu ƙungiyar ta samu nasara a wasanni guda biyu gabaki ɗaya da ta fafata, yayin da ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da ci 2-0, ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ci 4-2 a makon da ya gabata. Wannan babban ci gaba ne kuma ƙungiyar ta Arsenal gaskiya ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta ba a cewa komai sai dai Allah san barka sakamakon irin ci gaban da suka samu a daidai wannan kabar. Za ta kai ziyara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth a wato gobe Asabar da misalin ƙarfe 5:30. Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leeds United ranar Lahadi shi ma babban wasa ne da za a mayar da hankali a kai, duba da cewar ƙungiyar ta Chelsea duk da ta yi canjaras a karawar ta na ƙarshe, amma duk da haka za ta ji cewar tana da damar da za ta iya samun wani abu a wannan karawa. A ranar Litinin kuwa Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, afwan, wannan wasa ma wasa ne da za a ɗebi an kallo. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo. Kungiyar ta Real Madrid a karawa guda tara da suka yi na baya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, Real Madrid ta samu nasara a wasanni tara kuma can jaras ɗaya aka yi. Rabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo da doke ƙungiyar ta Real Madrid tun shekara ta 2014. Za mu zuba ido mu ga shin ƙungiyar ta Celta Vigo za ta iya ɗaukan fasa a daidai wannan lokaci ko kuwa a Real Madrid ne za ta ci gaba daga yadda ta tsaya. Duk da kuɗaɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fitar a kasuwar musanyar 'yan wasa, ta sai kusan 'yan wasa shida. Duk da haka dai ta gagara zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid. Amma sai dai a wannan mako Real Sociedad ne ƙungiyar ta Barcelona za ta karɓi bakuncin ta, wanda shi ma wasa ne da za mu mayar da hankali mu ga shin menene sabbin 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona za ta sabuka wajen ganin cewa sun kwashi maki uku. Real Madrid dai ta fara nisa kuma ita ne mai riƙe da kambun wannan gasa, amma fa sai dai a tarihi babu wata ƙungiya a gasar La Liga, ko in ce Real Madrid din a tarihi gabaki ɗaya bata taba lashe kakar wasa ta lashe gasar La Liga kuma kaka da ya kama sabo ma da sake lashe wannan gasar La Liga ba. A turanci wai back to back, bata taba lashe gasa ta sake lashe shi a jere sau biyu na La Liga ba. Ba mu sani ba wataƙila a karan farko ko za ta yaka daidai wannan lokaci, duk da ta ce farar da dan wasa wato Henrique Carlos Casemiro ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu ci gaba da sanya ido mu ga yadda wasanni za su kasance a ƙarshen wannan mako. Mai sauraro, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a harka ta ƙwallon kafa. Na gode.